Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau ne zan mana bayanin wani application wanda idan har ka karanta abin da yake cikinsa, to insha Allahu za ka ci JAMB na wannan shekara. To mu je ga zuwa bidiyon. To sunan wani application ɗin dai Scholarly JAMB. Zan nuna muku shi yanzu haka, shine wannan. Yanzu za ka iya shiga Play Store kai wannan ɗinsa, kai downloading ɗin wannan application ɗin. Idan ka je ka ba kalle shi a Scholarly JAMB ba, to ka rubuta CBT practice. In dai har ka gane wannan application ɗin, to shine. Yanzu mu je ga zuwa cikin application ɗin, sai ka danna shi kamar haka ya buɗe maka. Sai ka jira shi. To ga shi dai abubuwa da dama, features da dama wanda za kake buƙata ka karanta, kuma da wanda za ka yi quiz ma, da wanda za ka yi practice duka, da wanda za ka yi text ka rubuta, duk gashi nan. To mu dai yanzu bari mu shiga wannan wanda aka rubuta story pass, wannan na biyun farkon nan wanda aka rubuta wannan story past questions nan. To sai mu shige shi kamar haka. Sai ka jira ya gama loading, wato ainihin zai buɗe maka past questions and answers na shekarun baya da suka wuce. To yanzu gashi ya buɗe, sai ka zaɓi wanne ne kake so. Ga su nan subject da dama na JAMB. To mu bari mu gwada karanta chemistry shi mu gani. To nan wajen ta nan za ka zo ka zaɓi shekarar da kake so, wace shekara ce, 2005 ne ko 2004, 2004. Gashi number question ɗin kake so ka zaɓa nan wajen. To gashi nan dai features da dama. To sai ka shiga nan wajen ka zaɓa. To wasu za ku kalle su da an musu alamar kwaɗo, kamar su wa'innan, wannan dai haka gabaki ɗaya musu kwaɗo kenan, wanda babu damar karantawa har sai ka siya. Amma kuɗin ba wani yawa bane da su. Zan nuna muku yanda za ka siya. Farko dai in ka shiga nan, sai ka shiga irin wannan haka, ka danna start, wato ainihin za ka fara karatu kenan. To ga su nan, ga shi nan wajen questions ne. Nan wannan shine question ɗin, wannan kuma su ne options. Sannan idan har kana so ka ga amsa wanda suka rubuta, ita ce wannan. To kun kalle ta amsar, wannan ita ce amsar. Idan har kuma kana son voice ne na questions ɗin da answers, to ka danna wannan alamar.
Question 1. H less than sub greater than 2 less than slash sub greater than G plus less than sub greater than 2 less than slash sub
Wannan alamar za ka danna wannan. To mu ba karatu muka zo yi ba, mun zo mu nuna yadda za a nuna a yi karatun ne. To yanzu sai ka ta karantawa, ya rage naka. To sai ka yi fita. To a misali yanzu, wato ainihin ka zo karanta wannan, ka gama karanta wa'annan na farko, wato ainihin na 2006 da na 2007, wa'annan kenan. Ka gama karanta su, to kana so ka shiga wannan irin na 2009 haka zuwa 10 ɗin haka. To abin da za ka yi na farko shine kai ka samu kan wannan wato ainihin kwaɗon nan, sai ka danna shi. Za su kawo maka kamar haka, su ce maka wannan an rufe shi, wai cash this selected year is locked. To see selected year and other locked year for all subject, activate your app. To kai activate na application ɗin na 1000 ne, 1000 za ka biya kai unlock ɗin wato ainihin application ɗinka. Yauwa, shikenan. When you activate, get access to thousand of rhythm. Ga su nan dai abubuwa da za ka yi idan har kai activating. To idan har ka shirya da biyan kuɗin, ka san za ka yi activating na ₦1,000, sai ka danna activate nan. To wato ainihin bari mu je nan ɗin. Wannan wajen kafin ka biya kuɗin ne, idan ka biya kuɗin za su baka wani pin wanda za ka saka. Wato pin nan shine idan ka saka shi za ka wannan unlock ɗin application ɗinka. To gashi nan dai waɗanda za ka musu bank transfer a wannan number ko kuma wannan number ko kuma wannan, duk dai wanda ka kalla Wanda aka iya mata transfer. Ga shi abubuwan da suke wannan: date of payment, bank paid, example WAEC for paid for, duk gashi da komi da komi sun riga sun maka full detail wanda za ka je ka biya su kuɗin su. To nan wajen kuma account, wato ainihin account ɗinka kenan. Idan har ka riga da ka buɗe account da su, to sai ka shiga nan wajen ka saka sunanka da komi da komi naka sai ka yi. To nan wajen dai mun riga da mun shiga. Ga sauran application ɗinsu ma, wa'annan duk nasu ne. To mu ba shi kawo mu ba. Sun ce idan har kai inviting ɗin mutane ma, idan har kai inviting ɗin kamar mutum uku ne ko nawa suka ce, idan kai inviting ɗin mutum biyar, za ka biya ₦500 ka activating, ka yi on activating ɗinsa. Kun gani, ni incomplete suka saka mun. To sai kai ka je ka inviting, ka biya 500 su maka unlocking. Nan wajen link ne za ka copy ka tura a wannan. Mu ma dai link ɗinmu na wannan bidiyon, na wannan application ɗin, yana description na wannan bidiyo. Sai ka je ka danna link ɗin, ka je ka downloading ɗin application ɗin. Mun gode, mun gode. Ku danna subscribe a wannan channel na Jugunu Tech TV. Insha Allahu za mu dinga kawo muku abubuwa masu ƙayatarwa, masu nishaɗantarwa, na technology ne, na abubuwa da dama. Mun gode, mun gode. Don Allah a taimaka ku danna mana wannan subscribe da alama ta ƙararrawa, ku danna ku zaɓi all. Mun gode.